Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shafi ta My Grassroots. Shafi ne wanda muke koyar da abin da ya shafi yaren Larabci, musamman daga tushen yaren, ma'ana yadda ake karanta haruffa ko kuma kalmomi a cikin yaren Larabci kenan. A darussanmu na baya mun yi magana akan yadda ake karanta kowane harafi. Muka zo muka yi magana akan wasila, yadda ake karanta fataha ko kasra ko damma. Insha Allah yau kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ma'ana na darasi na kasra kenan. Sai dai kamar yadda muka sha faɗa, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya danna subscribe, ya danna kuma alamar ƙararrawa. Wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi, ya samu ya bi mu kamar yadda ya dace. Idan mutum akwai abin da bai gane ba, zai iya tambaya a comment section. Sai dai kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa, ma'ana bai kalli sauran darussa ba, ya yi ƙoƙari ya kalle su, ya bibiye su, duka akwai su a cikin wannan shafi ta My Grassroots, domin wannan ba shine farkon darasi ba. Ba lalle ne mutum ya gane ba, ya kamata ya samu foundation, ma'ana tushe, to ya yi ƙoƙari ya bibiyi karatun a darussa da muka yi na baya. Idan akwai abin da mutum bai gane ba, zai iya tambayansa a comment section. Kada a manta a yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke. Insha Allah a darasinmu na kasra za mu ci gaba, sai dai kuma wannan karon haruffanmu za mu yi amfani da su ne, ma'ana a harhaɗe a cikin kalma kenan, ba kamar yadda muka yi a baya ba, ma'ana haruffa daban-daban, ma'ana ɗaiɗaikun haruffa. To insha Allah ga kamar kalmarmu na farko, mu ce wannan lamun ne a farko. Na'am, wannan lamun ne a farko, wannan ghainun a tsakiya, wannan dalun a ƙarshe. Idan muka musu wasila, lamun bil kasra, ma'ana lamun da kasra kenan, shine li. Wannan ghainun bil kasra sai zama gi. Wannan dalun bil kasra shi kuma di. Wannan lamun bil kasra li, gainun bil kasra gi, dalun bil kasra di. Sai ya zama li, gi, di. Li, gi, di. Na'am, sannan kalmarmu na gaba, misali mu ce wannan ainun ne a farko, lamun a tsakiya, mimun a ƙarshe. Idan muka zo muka musu wasila, ma'ana ainun bil kasra, sai ya zama ainun bil kasra ai, lamun bil kasra li, mimun bil kasra mi, sai ya zama me? I, li, mi, i, li, mi, i, li, mi. Sannan kalma na gaba, misali mu ce wannan ta'un ne a farko, kafun a tsakiya, ta'un a ƙarshe. Sai mu ce ta'un bil kasra shine ti, kafun bil kasra ki, ta'un bil kasra ti. Sai ya zama me? Ti, ki, ti. Ti, ki, ti kenan. Ti, ki, ti. Ti, ki, ti. Idan muka zo kalma na gaba, misali kaman yawwa. Wannan kafun a farko, lamun a tsakiya, shinun a ƙarshe. Kafun a farko, lamun a tsakiya, shinun a ƙarshe. Idan muka musu wasalin kasra duka, wannan kafun bil kasra ki, lamun bil kasra li, shinun bil kasra shi. In muka zo karantawa sai mu ce ki, li, shi. Ki, li, shi.
Ki, li, shi. Bari mu ƙara ɗaya sai mu taƙaita. Misali mu ce ko ma me dai za mu iya bayarwa misali. Wannan fa'un ne a farko, ta'un a tsakiya, lamun a ƙarshe. Idan duka muka musu kasra, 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 sai mu ce fa'un bil kasra, fi, ta'un bil kasra, ti, lamun bil kasra, li, fi, ti, li, fi, ti, li. To a gurguje wannan shine li, gi, di, i, li, mi, ti, ki, ti, ki, li, shi, fi, ti, li. To a gurguje wannan shine dai. Kada a manta idan mutum bai yi subscribing ba ya yi subscribing ya danna alamar ƙararrawa domin a sanar da shi duk lokacin da muka ɗaura sabon darasi. Bisalam.